To alhamdulillahi, kusan darasin da ya kamata mu tunatar da kawunan mu a wannan zama mai albarka kwatankwacin abin da ya faru ne a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi akhir yawmin min Sha'ban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana manzon Salman al-Farisi ne yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi mana huɗu ba a rana ta ƙarshe daga watan Sha'ban, irin yau kenan. Ana gobe za a tashi da watan Ramadana. To lokacin da manzo Allah ya shigo masallaci, kafin ya fara hutuba din sai yake cewa sahabbai uhdurul minbara, uhdurul minbara, uhdurul minbara, ma'ana ku halarto, ku marmatso kusa da mimbari, ma'ana ko da akwai wasu da suke dan nesa da mimbari ba za su ji bayan da annabi zai yi ba, sai ta ku marmatso kusa da mimbari, ku yo kusa da mimbari.
Mm.
Falamma hadarna, yayin da muka halarto muka yo kusa da mimbari, qala, sai muka ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa amin. Ma'ana falan ma raqaital ula, yayin da manzon Allah zai taka matakala ta farko, qala amin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ji ya ce amin. Falan ma raqaital thaniya, yayin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi zai taka matakala ta biyu, qala amin, sai suka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Falamma raqaita thalitha, yayin da zai taka matakala ta uku ta hawa kan mimbarin na kafin ya fara wannan huɗuba da Salman al-Farisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba a ranar ta ƙarshe na watan Sha'aban, qala amin a matakala ta uku.
Na'am.
To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan mimbari ya ƙara wannan huɗuba, za mu karanta huɗubar, sannan muna so mu dunkule wannan gaba ta hawa kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi da ya sauko daga kan mimbarinsa sai sahabbai suke tambayan manzo Allah, suke ce mishi ya Rasulullah, laqad sami'na minka al-yawma ma kunna nasma'uhu. Ya Rasulullah, yau mun ji wani abu sabo daga gare ka wanda iya rayuwarmu da kai ba mu taɓa jin sa ba. Yayin da ka zo taka matakala ta hawa kan mimbarin ka ce amin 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 har su uku. Sai manzo Allah ke ce musu eh, yake cewa lokacin da zai taka matakala ta hawa kan mimbarin sa ɗinnan, aradali Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya bijiro masa a wannan lokaci.
A wannan lokacin.
Qala, sai mala'ika Jibrilu yake cewa ba'u da man adrakahu ramadana falam yukfar la. Allah wadaran mutumin da watan Ramadana ya shigo har ya ƙari bai yi aikin da Allah ya gafarta masa ba. Qultu amin, ni kuma sun ce amin.
Amin.
Mala'ika ne yake addu'a,
Yake addu'a.
Mm.
shi kuma da Allah yake amin.
Amsawa.
Mm.
Lalle mu duba lamarin ba ƙaramin al'amari ba ne.
Lalle kam.
Ba ƙarami ba gaskiya.
Ba'u da man adrakahu ramadana falam yukfar la. Allah wadaran mutumin da watan Ramadana ya shigo har ya ƙare bai yi aikin da Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa ba. Qultu amin, ni kuma na ce amin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Za mu zo maka karanta huɗu nan ne mutum zai gano abubuwan da ke ciki wanda ya kamata mutum ya shiga daga cikin wannan gafara. Daga cikin su ne ka duba fa man fattara fihi sa'iman kana magfiratan li zunubihi. Duk wanda ya bayar da abin buɗe baki ga mai azumi, dalilin haka Allah ya gafarta mutum zunubansa. Kuma abun buɗe bakin nan fa ba za wai dole sai ka kulla buhun shinkafa ko taliya ko hatta ruwa, hatta dabino, hatta tsotso na nono, duk za mu karanta a cikin wannan huɗu ba mai daraja wanda ta riga ta zo da wannan. Sai na biyu yake cewa falan ma da kai tasaniya, yayin da taka matakala ta biyu, aradali Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya bijiro mai yake cewa ba'u da man adrakahu abawaihi. Allah wadaran mutumin da yayi sa'a yayi arziki, ɗaya daga cikin iyayensa ko iyayensa duka biyu tsufansu ya riske shi, falam yukfarala, amma bai yi aiki na karamci da kyautatawa ga iyayen nasa ba, har suka ce Allah ya sa albarka. Irin wannan ɗa wanda ya kasa yi abin da zai samu rahama da gafar Ubangiji ta hanyar kyautata ma iyayensa, shine mala'ika Jibrilu ɗaya ce ɗan da bai yi irin wannan hali na kirki ba, ya ce Allah wadaran irin wannan ɗa. Annabi ya ce amin.
Amin.
Shi ma san cewa lallai babban al'amari ne malam, babban lamari ne. Kowane abu guda ɗaya fa zaman kansa yake idan muka ce mu ɗauke su a matsayin maudu'i, amma saboda yanayi na lokacin mu ne shi ne za mu taƙaice su akan haka.
Lalle kam.
Mutu kowa ya je tambayi kansa ya ga cewar shin yayi alaƙarsa take tsakanin sa da iyayensa.
Mm.
Domin ridallahi fi ridal walidaini wa suqtullahi fi suqtil walidain, yarda Allah tana tare da yadda iyaye, haka nan ma hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Yaya kake tsakaninka da iyayenka? Kowa ya je ya tambayi kansa.
Mm.
So idan tsakaninka da iyayenka alhamdulillahi alhamdulillahi. Daga cikin magabata yana nan wanda suka dare tafiyan dare ta same su, Suka shiga cikin wani kogo, dutse ya zo ya toshe kogon, suka rasa yadda za su fita.
Mm.
Da ƙarshe kowannensu ya ce to babu abin da zai fitar da mu daga wannan hali sai kowa ya tambayi kansa wani aiki yake tsakanin shi da Allah ta yadda za a samu mafita akan wani kangi da suka tsinci kansu.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu ya ce shi baya ciyar, yana da dabbobi, yana da garke, yana da iyali, yana da kaza, ce baya cin abinci, bai ciyar da iyalinsa, bai ciyar da dabbobinsa, har sai ya ciyar da iyayensa.
Mm.
To kai ya kake a yanzu? Rara abincin da aka ci ne kake kai ma iyayenka, ko kana kai musu irin wanda kake ci? Tufafi sai wanda ka gama amfani da shi ne ya zama baya da amfani ne za ka kai ma iyayenka sa tsofaffi ne, ko a'a kana kyautata musu kamar rabbayani su gida, kana musu addu'a kamar yadda suka rene ka kana ƙarami. Laula al'amalu ma arda'at ummu waladaha, in ba dan guri ba da uwa bata sha da abin shayarwa ta ba, in ji Annabi Muhammadu.
Allah.
In ba dan guri da manufa na cewa nan gaba mutum zai girma, zai tsufa, zai gaza ba, ai da uwa bata shayar da abin shayarwar ta ba. Domin duk ɗan da bai zama mai tausayi, mai rahama, mai ƙauna, mai kulawa, mai karamci ga iyayensa, to haihuwa ba ta yi rana ba.
Gaskiya.
Da abu na ƙarshe wanda haihuwa za ta yi maka bayan wannan shine ranar da ka mutu. Idza matal insanu in qata amruhu illa min thalasin, yayin da dan adam ya koma zuwa ga Ubangiji, komai na hanyoyin samun ladarsa ya yanke sai daga abu uku. Daga ciki akwai waladin salihin ya lahu, mutum ya rasu ya bar ɗa na gari wanda yake mishi addu'a.
Addu'a.
Abu na ƙarshe shine lokaci falan ma raqaita salisa, yayin da nake taka matakala ta uku, arada li Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya bijiro min, sai yake cewa da Annabi Muhammadu, yake cewa ba'uda man zukirtu indahu falam yusalli alayka.
Sallallahu
Yake cewa Allah wadarin mutumin da aka ce Muhammadur Rasulullahi bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah wadarin irin wannan mutumin.
alaihi wasallam.
Shi kuma Annabi ya ce amin. Shi yasa zaka ga a duk yanayin da kake ciki, ko a cikin sallah ne aka ce Muhammadur Rasulullahi, ana cewa sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Wanda ga ɗabi'a in atishawa kai wani ce alhamdulillahi, kai ba za ka shiga turin mai masa da amsa ba.
Ƙwarai da
Amma idan da za ka ji ko a cikin sallar ka ne ka ji wani ya ce Muhammadun Rasulullahi, za ka cewa sallallahu alaihi wasallam. To wannan kusan yana daga cikin dalilin da yasa sahabbai suka ji wani sabon abu, shine Annabi ya nuna musu ga dalilai da abin da ya faru a wannan gaba.
Na'am.
To lokacin da ya hau ya daidaita akan mimbari ya fara hutuba ɗin nan, sai ke cewa qad azallakum shahrun azimun mubarakun, hakika wata wanda yake mai girma, mai daraja, mai albarka ya lulluɓe ku. Shahrun ja'alallahu siyamuhu faridatu, domin wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumtar watan wajibi ne, ba in mutum ya ga dama ba, wajibi ne. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, an wajabta azumin watan Ramadan akan ku kamar yadda aka wajabta shi akan wanda suka gabace ku. Hikimar wa azumi shine kara muku tsoron Allah. To in ka duba sai mu iya fahimta cewa akwai dalilan da ke sa azumi ya faɗi akan wasu, ko saboda rashin lafiya, ko saboda hali na tafiya, ko lalura na mata na al'ada, ko haihuwa, jinin haihuwa, ko kuma tsoho wanda ba zai iya ba, sai kuma yaro wanda yake bai balaga ba.
Na'am.
To in ban manta ba, kusan waɗannan suna daga cikin mutanen da azumi ke iya faɗuwa a kansu.
Mm.
Amma ko su kansu sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ku fai azumin nan na watan Ramadana ɗin nan fa shine mafi alheri gare ku in dai kun kasance kuna sani. Azumtar watan shi yafi. Za ga an ba mu dama cewa duk da za ga hadisi ya tabbatar inda Allah ya sauwaƙe lamari an fi so ka bi sauƙin, amma kuma in ka yi shi ma alheri ne. Yanzu tafiya in ta same ka zuwa kilomita adadi da aka faɗa, za ka iya azumi. Haka rashin lafiya in ya same ka, to da yawa wasu ɗan ciwon da bai kai ka ba sai ka ga mutum shi ba zai azumi ba.
Sai ya aje azumi.
Tafiya wanda yake mutum zai iya yin azumi din, sai wani ya ce maka shi zai aje saboda an ba da dama. Ba a ce ba a baka dama ba, amma fa ka yi azumin in dai zai yiwu, to shi ya fi daga rashin yi.
Mm.
Don wata kissa ce nake so in kawo, wani bawan Allah ya daga cikin magabata sai ya yi baƙi. Waɗannan baƙi da ya yi ta musu hidima hidima har aka kira sallah, aka yi sallah, bai samu damar yi sallah a cikin jami'i ba. To amma duk da haka sai ya samu damuwa, ran sai ya ɓaci, sai ya ce bari to ai sallan isha'i ce ya rasa, raka'a huɗu ce. Sai ya ce to ko in ka samu sallah a cikin jami'i kana da lada 27, idan kuma ka rasa sallar jami'i kana da lada ƙwaya ɗaya.
Mm. Mm.
Sai ya ce to bari ya je ya ta raka'a huɗu Raka'a huɗu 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 har su 27.
To.
Idan ya riski waccan lada guda 20 wacce 27 ɗin, in yayi huɗu ya sallame yayi ɗaya, sai ya ƙara wata huɗu yayi biyu, har sai da yayi huɗu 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 huɗu.
Zai samu lada 27. Tunda dai shi kaɗai ne. Eh. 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 So 27.
27.
Yana so ya yi daidai da wanda ya samu sallar jami'a cikin jami'i.
Eh, eh.
Ya kwanta bacci sai ya yi mafarki.
Mm.
Yana cikin Kitabul Kaba'ir.
Mm.
Da ya yi mafarki ɗin nan sai ya gansa akan godiya. Mecece godiya?
Mm.
Macen doki.
Macen doki,
Macen
Yawwa, saboda iya da yan bana bakwai na sani.
doki, eh, doki, eh, eh.
Sai ya gansa shi akan godiya.
Eh.
Amma wayanda suka samu sallah a cikin jam'i su kuma suna kan dawaki, ingarmomin dawaki.
Dawakai. Mm, eh.
Dawakin nan suna gudu, shi kuma yana kan godiyarsa tana ta bin su.
Eh. Hawa ina.
Tana so ta riske su, ina sai ce wai kai me kake wahalar da kanka? Sai ce yana so yi riske su ne.
Eh.
Sai ce ai ina zaka riske su?
Eh.
Ai na gaba ya riga ya yi gaba, sun tafi sun tsere maka.
Eh. Eh.
To wannan yana daga cikin abu wanda muke so nuna mutane cewa ko da an baka option na cewa karama, to amma fa ka taba ɗaukar cewa wanda yayi a cikin watan Ramadana ba fa daidai yake da wanda yayi ba a watan Ramadana ba, duk da dai ya rama an bashi option, an bashi dama.
Mm. Mm. Ya rama bayan sa. Mm, mm.
Wannan dan nuna mutane cewa su ƙara jajircewa ne.
Eh, wato ladan wanda ya azumin watan Ramadana, kaga wanda in ya ce zai rama kila bai samu ɗaya ba.
Eh. To ai a cikin wannan huɗu ba annabi ce man taqarraba fihi bi khaslatin, duk wanda ya ƙoƙari ya kusanci azumin watan Ramadana da wata kyakkyawar ɗabi'a, mustahabbi ko sunna.
Eh. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana kaman adda faridatan fi ma suwahu, sai a ba mutum lada kamar ya aikin farilla a watan da ba Ramadana ba. Idan ka yi yanzu da a ce an kira sallar azhar sai ka yi alwalaka da wuri, ka je kai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu, wannan nafila raka'a biyu da kai kafin ta da sallar azhar za a rubuta maka lada wannan raka'a biyun daidai da sallar asuba ta watan da ba na Ramadana ba.
Mm. Mm. Allahu.
Ban san ko muna ganiya ba.
Na'am.
Idan ka yi nafila raka'a biyu a watan Ramadana, daidai da wannan nafila raka'a biyu tana daidai da sallar ka ta farilla raka'a biyu a watan da ba Ramadana ba.
Mm.
Wa man adda faridatan fihi, duk wanda ya yi ƙoƙari ya bayar da aikin farilla, ya zo da aikin farilla a watan Ramadana, a cikin Ramadana, kana kaman adda 70 faridatan fi masu wahu, matsayin wannan a wurin Allah yana daidai da mutumin da ya yi aikin farilla guda 70 a watan da ba Ramadana ba.
To.
Da za ka yi sallah azhar da muka ba da misali da ita a watan Ramadana, sai ka irin wannan sallah guda 70 ta yi daidai da wannan sallah ka ta Ramadana guda ɗaya ta farilla.
Mm. Mm. Ta farilla. Lalle kam. Eh, wannan malam za mu iya cewa kusan garaɓasa ne ke.
Ba ma karama ba fa, ba ma karama ba fa.
Eh, garaɓasa. Mm. Mm.
To idan kuma kaga duka ana da duk da kusan ba wani saɓani, ana so a wannan dare mai albarka kafin mu ci gaba mutum ya tabbatar cewa an ga wata ɗin, ko da ka ji a wata ƙasa sun gani, kai ma ka tabbata a ƙasar ka an gani, mahukunta sun ba da bayani cewa an ga wata, to mutum ya kwana da niyyar azuminsa. Shi ma akwai hadisi da ya tabbatar da cewa lalle tabbas duk wanda ya kwana ba tare da niyya akan azumin watan Ramadana ba, to kusan bai da wannan azumi na wannan rana. So wannan niyya ana so ana maka muhimmancin niyya din, innamal a'malu binniyati.
Niyya.
Sannan kuma ana so mutum ya girmama lamarin, ka tsaya ka tabbatar cewa an riga an ga wata.
Mm.
Sannan akwai wata ibada mai girma wadda shi ma kansa ya kamata mu karanto mata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mafi yawan mutane wasu zaka ga suna yin sakaci da ita wannan ibada din.
Sallam. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Zaid bin Sabit, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasaharna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin sahur tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun maqama ila salati, sannan mu tashi bayan mun yi sahur nan sai mu tashi zuwa ga yin sallah ta asuba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Qultu, sai wani daga cikin sahabbai yake tambayan manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kam kana bainal adhani, kam kana bainal adhani was suhur, menene adadin lokaci tsakanin sahur da kiran sallah na fito alfijir?
Mm. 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 Na'am.
Tambaya ne wani sahabi ke wa Annabi, kuma wannan abin yana ta damun mutane da dama ƙwarai da gaske.
Mm.
Menene bambancin da ke tsakanin mutum a ce ya gama sahur da kuma a ce alfijir ya bullo an kira sallah?
Mm. Mm.
Wani time ne a wani lokaci bambancin da ake buƙata a samu?
Wani bambancin lokaci ne a tsakani? Eh, eh.
Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa yake cewa qadaru 50 aya, gwargwadon karanta ayoyi 50.
Sallam. Karanta ayoyi 50 tsakanin sahur da zuwa sallah kenan.
Ayoyi 50 da ya zamanto duk jinkirin da za ka yi ba ka yi sahur ba, ya zamanto akwai bambanci tsakanin kwatankwacin mutumin da zai iya karanta ayoyi 50.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ayoyi 50.
To a nan ne za su kuma mafi yawa wasu su ce bayan ka duba ayoyi 50 a wata sura, aya 50 masu tsawo ne, a wata sura kuma takaitattu ne. In ka ce a idza waqa'atil waqi'a ne za ka karanta aya 50, sai ga bambancin baya da wani tazara. To wannan shi ne iyakan lokaci da ake da shi, wanda kuma idan wannan lokaci ya zo ana so dama ana so a jinkirta sahur amma a gaugauta buɗe baki.
Na'am.
Haka annabi ce a jinkirta sahur sannan a gaugauta buɗe baki.
Sahur a buɗe baki.
To alhamdulillahi, idan Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa gobe za mu tashi da azumi, to daga cikin wani abu wanda yake shi ma babban abin sha'awa ne a wannan hadisi mai daraja inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara fihi sa'iman, duk wanda ya bayar da abin buɗe baki ga mai azumi a watan Ramadana, kana magfiratan li zunubihi, wannan abin da ka ba da mai azumin nan zai zama dalilin samun gafarar zunubanka.
Na'am. Na'am.
Wa itqu raqabatihi minan nari, za a yanta wuyan mutum daga wuta. Wa lahu mithlu ajrihi, yana da misalin ladar wanda ya ciyar, min gairi an yankusa min ajrihi shay, ba tare da an tauye ladar shi wancan mai azumin ba.
Na'am.
Dan an ce kana da ladar shi, ba wai an rago daga shi wancan, a'a, wani abu ne, kyauta ce ta musamman daga Allah.
An kwashe nashi eh.
Sannan kuma da sahabbai suka ji haka sai suke cewa ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru sa'im, ba dukkaninmu ba ne muke da abin da za mu bayar na buɗe baki ga mai azumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yutillahu hadha thawabu, Allah yana bayar da sakamako na wannan lada liman fattara sa'iman ala tamrati, ga wanda ya ba da abin buɗe baki ga mai azumi da dabino.
Da dabino.
Dabino ƙwaya ɗaya, wallahi ka sai dabino ka ₦10 ka ci ka guda ka ba wani guda ɗaya.
Ƙwayar dabino.
Au sharbata ma, ko kuma tsotso na ruwa, ka je ka sai fiyo watan ka leda ₦100 ko 120 ne, ka ɗauki guda, sauran mutum 19, ai guda 20 ne a ce ko?
Eh, guda 20.
To a ce kai ka ɗauki ɗaya, 19 su ɗauka, duka da misalin ladan azumin su.
Ka ba mutum 19 su yi buɗe baki. Eh.
Aw maskata labanin, ko tsotso na nono, ka sai yagwat ɗinka mai daɗi haka gashi ɗin ka ba mutane su ɗauka su sha.
Sai a ƙoƙarta. Sai a ƙoƙarta.
Allah yana bayar da wannan lada ga wanda ya yi haka. Kuma wa huwa shahru sabar, shi wata ne na haƙuri. Wasabar sawabuhul janna, shi kuma sakamakon haƙuri shine Allah ba mutum gidan aljanna.
Allah ya sa mu.
Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, Allah ne ke cika sakamako na masu haƙuri da gidan aljanna ba tare da wani hisabi ba. Kaga haƙuri ba wani aiki ne da mutum zaka ce gashi yana yi ba, kamar sallah ga kai ruku kai kaza, ba wani inda kana haƙuri kana haƙuri.
Eh.
Me yake nuna cewar kana haƙurin nan? Ɗabi'unka ne kawai za su nuna haka. To duk wanda ya shi wata ne na haƙuri,